Ba wulaƙanta dattijai bayan Allah ba. Kuna ji ana tarihi, bayan Allah, kakannin kakanni suke fita bayan gari suna mana addu'o'i. Duk wannan badalan da kuke gani yanzu duk an rushe ta, amma badala sirranta addu'o'in bayan Allah, dattijai da sarakuna da malamai na jihar Kano shine ma'anar badala wanda aka kewaye ta kullum addu'a. Allah ka kare al'ummar jihar Kano.
Amin. Amin. La cika ma burinka.
Wannan lokaci yanayin mun shiga wani abu marar daɗi. Waɗannan 'yan dabar da suka addabi mutane, 'ya'yanmu ne, jikokinmu. Don me mu al'umma ba za mu fito mu ceto su daga wannan bala'in da suke shiga ba? Don me za mu dinga ba su makamai su shiga su kashe al'umma? Taɓarɓarewar tsaro na irin wannan hatta kai yaro ya shiga gida ya farma ƙanwar mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, ya farma 'ya'yanta kaf ya kashe su a jihar Kano, kuma a ce mu zauna mu zuba ido?
Kana kan
Kuma mun yi rantsuwa da Alƙur'ani za mu yi matuƙar ƙoƙarin kare dukiyoyi da lafiyar al'umma. Wannan dole a canja shi.
Gaskiya ne.
Ta yaya za mu canja shi? Ta wannan addu'o'in da muka ake yi, roƙar Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan yara masu wannan hali Allah ya shirye su. Masu ba su ƙwayoyi da makamai, Allah ya shirye su.
Amin. Laraban gwamna.
Yau a Kano garkuwa da mutane kamar yadda kuka ji ta fara zama wani abu. Haƙƙinmu ne mu fito mu tabbatar da cewa mun ba da duk irin gudunmawar da za mu bayar tare da jami'an tsaro domin a daƙile wannan. Yana ɗaya daga cikin dalilin wannan taro na addu'o'i. Muna da buƙatar a ce a Kano akwai dattijai masu faɗa a ji. Ko mun so ko mun ƙi a baya, amma yanzu alhamdulillahi abin ya fara raguwa. Ba wani malami da yau zai fito Kano ya hau mambari ya ce al'umma kar ku yi, kuma al'umma suke yi. Al'umma ku yi, kuma al'umma su yi. Saboda taɓarɓarewar tarbiyya, a ce malamanmu ba su isa su faɗa ba. Wani ma saboda rashin kunya, ji tattaɓa kunne ne, malami zai hau mambari ya magana, yaro ya hau ya shiga social media ya ci wa malami mutunci. Sai mai shiru?
Ba zai yiwu ba.
Sarakuna ba su isa su faɗa ba. Uwa uba 'yan siyasa. Dole haƙƙi ne gare mu gaba ɗaya mu samu hanyar da za mu yi mu gyara wannan hanyar, kuma ita ce irin wannan addu'o'i bayan saukar Alƙur'ani. Mu nemi Allah subhanahu wataala ya shiga lamarinmu, kuma mu nemi tuba, tuba kuma na gaskiya akan wannan. To da haka a taƙaice ga tattalin arzikinmu. In kana magana kasuwanci a Najeriya ko Lagos a wancan lokaci suna ji da Kano. Kano ake zuwa a sai kayayyaki a loda trailer ta, sai ka ga trailer dubu nawa a rana ɗaya ta fita daga kamfanoni a Kano. Saboda wannan albarka yau mun sakankance saboda rashin kishin juna, saboda yi wa juna hasada da mugun alkaba'i. Yau duk kamfanonin mun kun ƙirga nawa.
Suke? Ku je Cala, ku je Bompai, ku je Sharaɗa, nawa suke? Duk arzikin ya koma can. Ga masana tattalin arziki su mai martaba sarki. Ya zama wajibi a kanmu mu haɗa kan 'yan kasuwarmu, gwamnati ta taimake su a farfaɗo da arziki na manya da matsakaita da ƙanana. Yau in ka duba harkar siyasa duk Najeriya, bayan da ake siyasa, ƙazamar siyasa irin jihar Kano, in kuma akwai a gaya.
Babu, babu, babu.
Haka za mu ci gaba da rayuwa?
Zai yiwu ba. A gyara mu.
Ni in je in ci mutuncin DSP, DSP ya ci mutuncin wane, wane ya ci, haka ake rayuwar siyasa?
Ina, a gyara mu.
To mu a wajenmu Kano ce ta ɗaya. Kano ce ta ɗaya. Kuma Kano ce za ta ci gaba da zama na ɗaya. Siyasa dole mu yi ta ba da gaba ba. Ni dai a wannan lokacin da Allah ya ara mu, sai na yi matuƙar ƙoƙarin haɗin kan 'yan siyasar jihar Kano.
Ƙara lafiya. Kare makiyanka.
Kano tana ta rasa abubuwa da yawa. Tallafi daga gwamnatin ƙasar gaba ɗaya. So da mun tsaya muna ta adawa. Mun gode Allah, ana muna ayyuka, muna ayyuka. Ko yanzu kamar yadda Excellency Distinguished Senator ya faɗa, daga wani taron muke, saboda zuwan azumin, kamar yadda aka yi maganar yunwa, muna matuƙar ƙoƙari ya za mu taimaka. Shi yasa muka sa aka yi production na shinkafa da gero da dawa. Hukumomi 44, trailer trailer.
Yunwa ta gudu.
Zai rage wa mutane. Kuma muna kira ga 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan kasuwa wanda suka yi suna a duniya, da wanda suka yi suna a Afirka, da wanda suka yi suna a Najeriya, da wanda suka yi suna a Kano, dan Allah da na ba fito a taimaki mutane. Wannan wata mai albarka da zai shigo 'yan kwanaki kaɗan, a fito da kayan abinci a taimaka. Wanda za ka iya ba da kyauta ka bayar, wanda za ka iya rage farashi ka rage. Sadakatun jariya ne, Allah zai saka maka da alkhairi. Kun ji da yadda ake faɗa. To da haka abubuwa da yawa wanda suka saka muka yi tunanin cewa wannan irin zama a sauke Alƙur'ani, a yi addu'a ga Allah, ya zama mana wajibi mu dinga yin sa lokaci-lokaci, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi yadda ya kamata. A wannan gaba nake gode muku ƙwarai da gaske, iyayenmu, kullum na faɗa, iyayenmu, limamai, sauran malamai ko alarammomi, muna gode muku, muna gode muku, muna ƙara gode muku. A maimakon al'ummar jihar Kano, muna addu'a yadda kuma kuke wa jihar nan, kuke wa Najeriya addu'a, kuma Allah ya sa ku cikin ni'imominsa.
Amin.
Wannan ilimi na Alƙur'ani da Allah ya bayar, Allah ya sa shi ne sanadiyar shigar ku, shigar mu aljanna.
Amin.
Allah ya sa 'ya'ya da jikokin jikoki su masu ɗauka. Azumi nan da 'yan kwanaki, kuma kun ji irin bayanai na malamai da mai martaba. Ya wa juna ƙoƙarin karatun Ƙur'ani, yin sadaka, ziyartar juna, ibada dai gaba ɗayanta zunzurutunta ya zamanto an ci gaba da ita a wannan wata mai albarka. Najeriya, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin.
Shugabanci na Allah ne, kuma za ku faɗa. Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma shi yake karɓa A lokacin da ya so, ba a lokacin da wani ya so ya ƙwace. Idan muka yadda da wannan, to mun yadda cewa shugabancin Najeriya da shugabancin Kano da shugabancin dukkan sauran jihohi yana wajen Allah. Kuma 2027 ba fa mu je ta ba, ba fa mu je ta ba. Mu yi wa kanmu kiyaman laili, mu yi abin da ya kamata, mu ci gaba da irin wannan addu'a, mu bar wa Allah ikonsa 2027. In muka yadda da wannan, za mu yi bacci, za kuma mu ci gaba da yin ayyukan alkhairi. Saboda haka muna gode muku, muna fata, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zama da mu lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara bunƙasa tattalin arziki. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mana addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunanmu gaba ɗayanmu, musamman 'yan siyasa, musamman malamai, musamman sarakuna. Abin da nake ƙoƙari ganin wannan albarkar wannan abu, to ba zan yi bacci ba. Duk yadda zan yi in haɗa kai na malamanmu zan yi shi. Duk yadda zan ci gaba da haɗa kan 'yan siyasarmu za mu. Da ba mu ɗauko wannan ƙoƙarin haɗin kai ba, ai da ba ku ga Barau sanata a wannan ba. Yanzu ba abin alfaharinmu ba ne. Ga gamna, ga mutum na shida a Najeriya, ga sauran 'yan majalisu, ga komai an haɗe. Maganar yara su ɗau adda gari babu ita yanzu, saboda haɗin kan. Duk inda muka je za a ce 'yan Kano, Kanawan Dabo, ko da mun ka zo an fi. Haka masarauta, in Allah ya da sai na daidaita duk rigimar nan da ake a Kano, sai mun daidaita ta a Kano. Saboda muna buƙatar juna, muna son fahimta a junanmu. Yadda muka ce Allah ke bayarwa, dukkaninmu mai dala ke bayarwa. To za mu yi matuƙar ƙoƙari mu daidaita, mu gyara yadda duk ɗan jihar Kano kowane ɓangare yake zai ji daɗi, zai murna, zai alfahari da abin da za mu yi shi. Muna gode muku yadda aka yi wannan taro lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Wasu alaikum.